Kuma tun daga ranar da aka haife ka har zuwa yau ɗin nan, inda a ce akwai wani abun da zai iya sa a ce ka mutu, Allah ya fi kowa sani, amma Allah ya yi ta kare ka har ka kai yau. Amma wai ɗan adam sai yau ne sai ya tuna ya ce, kai, ina da mahasada, ina da wace ce, sai ce bari ya je samu bokawa ne, a je a samu malam wani, a je a duba masa, ana ta masa sharri, ka kawo yau. Allah ya gama ya kawo ka yau, wai sai yanzu ne kake gani Allah ya gaza, bari ka je a samu wane zai maka kaza, a je a duba maka kaza, kai mutane sun maka yawa, magauta sun yawa, dole a je, wannan rayuwa ba za ta yi ba sai ka samu kariya. Kariyar wa kake nema? Inda Allah bai maka kariya ba ka kawo yau. Jama'a, mu yi imani da Allah da rububiyarsa, mu yi imani da Allah da uluhiyarsa. Shi yasa ce man ilahun ghairullah, wane ne Allah daban in ba Allah ba? Ya'tikum bilailin taskununa fi afala tubsirun. Sai ce rahamarsa ce da ya baku yini da dare. To shine fa mahauna ayatan layl wa ja'alna ayatan nahari mubsira, muka sanya ayar yini kuma ta zama a fili take, a bar gani da ido. Litabtagu fadlan min rabbikum, domin saboda ku nemi falala daga wurin Ubangijinku, wa lita'lamu adada sinina wal hisab, kuma domin ku rinka gane adadin shekaru. Wannan ranar da ita ce za ta zo ta zagaya, sai a yi awa 24 tana zagaye duniya a riwayar Alkur'ani, duniyar ta zagaye rana a awa 24 a riwayar scientist. Wanda kuka ɗauka? Su malaman kimiyya sun yi ijima'i cewa duniyar nan tana gudu ne irin gudun da ake a cikin jirgin sama. Abin da yasa baka jin gudun shine saboda in kana cikin jirgin sama, ai ba in kana kallon waje sai ga kaman wajen ne yake gudu, ba kai kake gudu ba. Hakan ana mota, in dai ba ana girgiza ba, sai ga bishiyoyi suna ta tafiya. Da kai da bishiyoyin wa ke tafiya? Kai kake tafiya. Sai aka ce haka duniya take, ana ta gudu ne wa yanzu, ban san ina za a je ba, ana ta zagayawa, rana kuma tana tsaye cak. Allah kuma ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum za ta tashi sai ta je ƙarƙashin al'arshin Allah, sai ta yi sujada, sai ta ce Allah na gama aikin yau, sai ce to gobe ma ki sake. Haka aka riƙa yi, haka aka yi yau, haka za a yi gobe, haka za a ci gaba har zuwa ranar da Allah ya ga dama sai ce dakata, ba za ki tashi ba, za ki koma ba. To kullum haka ake yin wannan. Allah ya ce saboda ku samu damar da za ku rinka ƙirga shekaru kuma ku rinka sanin lissafi. Lissafin da muke da rana muke ai, sai a ce da safe, da rana ake ƙirga lissafi ai. Da safe sai rana ta fito kafin a yi wadduha, sai rana ta yi tsawo ta yi sama kafin a yi wannan hari idza saja, wannan hari idza tajalla, ko wannan hari idza jallaha. Kafin daga bayan mu zo kuma can a zo a yi yamma, in an zo an gama bil guduwi wal asal, sannan daga baya a zo a yi wallaili idza ya gashaha. Da wannan ne muke gane lokaci, ce zan zo da safe, zan zo da yamma, zan yi kaza lokaci kaza, zan yi kaza. Inda ba don rana ba, ta za ka yi ka gane? Haka kawai ba za a tsaya cak, ba kai saka sa lokaci ba, saboda ba za ka gane ba lokacin na tafiya ba. Kamar yadda za a yi aljanna can ba time, zan zo lokaci kaza, no ba time kawai. Za ka je aljanna alaji an je kenan, ba wani maganan gobe ballantana ka ce sai jibi kaza, a'a, haka za a riƙa yi, amma za a rinka gane in an yi sati, amma ba da rana ake ganewa ba, saboda la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Sai dai kawai a gane cewa yanzu sati yayi, sai a tafi a je a yi sharholiya a dawo. Allah ya kyauta.